Sanan makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sanan mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba.
Allah ga Kwankwasa nan, makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sunan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba. Allah ga Kwankwasa nan, makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sunan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba.
Alhamdu godiya Allah mun yau da yawa, sarkin da yayi fulo gai yayi babur na hawa, shi yayi makanike mai hikimar gyarawa. Allah za mu
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman. Dama tun ɗazu muke ta gaya muku insha Allahu za mu karɓi baƙuncin Kwamarar Aminu Abdulsalam, tsohon kwamishinan harkokin gidan gwamnati, wanda a yanzu haka shine shugaban hukumar gudanarwa na kwalejin ilimin ta tarayya da ke Kwantagora. Wanda alhamdulillahi tuni a wannan zaure muna tare da Kwamarar Aminu Abdulsalam domin shafe sa'a guda da shi muna jin batutuwa da dama, wanda ni Salamatu Sawu Bakin Zo nake fatan jagorantar wannan shiri har tsawon sa'a guda. Wani Aminu Abdulsalam, mu ne maka barka da zuwa Express Radio.
Ina sa wajen Salamatu.
To Aminu Abdulsalam, kamar yadda na faɗa har kullum ba ɓoye bane, domin yakan shigo akai akai domin ya haska al'ummar jihar Kano da ma faɗin ƙasa gaba ɗaya ina tafiya Kwankwasiya take, ina aka ɗora kuma ina za a ɗora, ina aka tsaya. Alhamdulillah, kuma Aminu Abdulsalam, in ban manta ba a wancan karan ka shigo ka gaya al'ummar jihar Kano irin ci gaba da aka samu musamman gurin ba da tallafi a nan jihar Kano na Kwankwasiya da makamantansu, har ma da batun siyasa. Yau da me za a ɗora wa al'ummar jihar Kano?
To alhamdulillah, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ara mana lokaci, ya ara mana rai, muka kawo wannan lokaci kuma muka shigo a ci gaba da ƙoƙari da muke ta yi na wayar da kan al'umma da jan hankali ga gwamnati da yin hannunka mai sanda ga ma'abuta mulki, domin muna da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙin mu gaya musu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, muka kawo wannan lokaci duk da irin rigingimu da matsi da tashe-tashen hankula da muke fama da su a wannan ƙasa, da kuma wato kwamacala da muke fama da ita a jihar Kano. Har yanzu muke cikin natsuwanmu, muke cikin fahimta ta ina muka fito, ina za mu. Kamar da kika faɗa, wato na shigo yau saboda yin 'yan batutuwa akan irin abubuwan da muke cikinsu yanzu, musamman kamar da kowa ya sani akwai zaɓuka na ƙananan hukumomi da gwamnati ta ayyana za ta yi, kuma mu 'yan Kwankwasiya a ko'ina a faɗin wannan jihar muka ja ɗamara, muka himmatu cikin shiri a tsanaki a natse, muka fito da mutane, muka tace su mazaɓa-mazaɓa, ƙaramar hukuma ƙaramar hukuma, muka haɗa sunaye cif, muka kawo wa hukumar zaɓe ta jihar Kano, ta buga su tamfi, ta ba mu takarda a rubuce cewa ta karɓi sunayen 'yan takararmu a madadin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Wannan sunaye an tattara su a ƙarƙashin jagoranci da shugabancin Alhaji Umar Haruna Muhammad Doguwa, zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, halattaccen shugaban jam'iyyar APC wanda aka zaɓa. Ya tara sunayen nan ya kai wa hukumar zaɓe, kuma ba kurin kai mata muka yi ba, da mu ba awon igiya ba ne mu, kuma da abin da za mu yi tangaran muke yin sa ba da likimo ba, ido na ganin ido. Muka je muka kai musu, suka buga stamfi na hukumar zaɓe da lokaci, suka ba mu, muka yi sallama muka baro su. ‘Yan takararmu suna hannun hukumar zaɓe, kuma muna nan muna saurare na lokacin da za a kira mu in akwai buƙatar wata tantancewa ta hukumar zaɓe ko wata buƙata daga hukumar zaɓe. Muna nan muna saurare, ko muna gaya wa 'yan takararmu a kowane mataki, da mataki na mazaɓu da matakai na ƙananan hukumomi, Su ci gaba da sauraron sakamako ko bayanan da za su biyo baya dangane da sunayensu da muka miƙa hukumar zaɓe. Kuma na ƙara tabbatar musu cewa a bisa doka da tsari na constitution na jam'iyyar APC da na tarayyar Najeriya, su ne halattattun 'yan takara da suka biyo ta halattacciyar hanya ta hannun halattaccen shugaba zaɓaɓɓe na jam'iyyar APC kamar yadda tsarin mulkin jam'iyyar APC ya tanada. Kuma na son yi amfani da wannan dama in yi wa wato shugabanni na ƙananan hukumomi da suka gabata wato jaje ko fatan alheri. Babu shakka mun daɗe muna gaya musu.
Tsofaffin shugabannin ƙananan
Tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi Wanda suka sauka, wanda gwamna Ganduje ya dinga gaya musu cewa zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza tun kafin su zaɓe shi.
wanda suka sauka kwanan nan.
Ya kira su ya ce da su su zo su zaɓe shi, ba a ba su kuɗinsu kai tsaye, ana matsa musu. To yanzu su zaɓe shi, in suka zaɓe shi daga ran da suka zaɓe shi, dukkaninsu kowa za a ba shi kuɗin ƙaramar hukuma 100%. Gwamnatin jihar Kano ba ta ce da shi ga wani abin da zai yi ko kare ba. Bayan wani alkawari ya gaya musu cewa ko masinja zai naɗa a gwamnatinsa ta jihar Kano, wannan sirri ne tsakaninsa da su, ba zai naɗa shi ba sai ya tuntuɓe su, inda ƙaramar hukumar su ne su za su ba da suna, ma'ana su za su ba da suna na dukkan wanda za a naɗa a mataki kowane iri a cikin gwamnatin jihar Kano, tun daga kan kwamishina abin da ya ƙasa. Sa'ilin nan ya yi musu alkawari cewa duk ayyuka na raya ƙasa da za a yi a ƙasarsu, shi zai neme su, su za su ba da ‘yan kwangila. Sannan yi musu alkawarin cewa ba zai rushe su ba, zai bar su, in za a yi takara su ne za su sake yin takara. Bayan ya rushe sun kuma yi musu alkawarin cewa ba zai ɗau kowa ba, su zai mayar su ne ‘yan takararsa. Wannan matakai bakwai da na gaya miki ko nake gaya wa al'ummar jihar Kano, babu alkawari ɗaya da gwamna Ganduje ya cikawa shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinsu 484 a faɗin jihar Kano. Kowane alkawari ɗaya bayan ɗaya ya bi shi, ya karya shi, ya turmushe shi, ya yi la'ubali da shi, ya juya masa baya, ya juya masa baya. Kowane mataki aka zo, na farko dai zancen kuɗi, ƙananan hukumomi da aka zaɓe su, maimakon ma ya zo ya ba su kuɗin da aka saba ba su kamar yadda ake ba su, sai ya zo sai da ya wata 11, sai da ya wata 11 bai ba su naira 10 na abin da suke ɗaurin da suke riƙewa na gudanarwa na yau da kullum ba, abin da suke cewa da shi wai upkeep. Sai da aka yi wata 11 ba a ba wa kowace ƙaramar hukumar upkeep ba. Saboda haka shugabannin ƙananan hukumomi sun zama hukumin 'yan gadin sakatariya, kowanne ya zama ya shiga matsala ta ya zauna me ma zai gaya mutanensa, ba aiki, ba kuma wani bayanin da za a yi ma da za ka ji hankalinka ya kwanta za ka yi aiki. Saboda haka ya sa su cikin rayuwa mai tsanani. Zancen kwamishinoni da shauran waɗanda za a naɗa, ya zo ya naɗa abin sa rankatakaf, bai taɓa shawara da ko ɗaya daga cikinsu ba. Aka zo zaɓe ya sa rana ya cire su. Dama ana maganar mai girma gwamna ka sutale mana su, su kuma suna tsoron a sutale su a lokacin suka yi ta jinkiri, suna ganin cewa da yawansu, mafi yawansu masu ra'ayin Kwankwasiya ne, amma kwaɗayin cewa yawun ya tsinke za su iya zama su ci gaba, ya gaya musu magana suna ganin ka shiga da dattijo kaman wannan cikin ɗaki daga kai sai shi. Yi ma alkawari ya ce tsakaninsa da Ubangijin da ya halicce shi da kai ba kowa sai ni da ku nan. Ba wanda yake tsammanin cewa zai zo ya saba wannan alkawarin, ba wanda yake sa ran zai zo ya saba wannan maganar da ya yi. Sun ba wa shekarunsa girma ƙwarai da gaske, sun ba wa matsayinsa na gwamna girma ƙwarai da gaske. Saboda haka ya tafi da tunaninsu.
Amma ce nake komar kuɗaɗe, akwai lokacin da aka yi shela cewa an sakar musu allowances ɗinsu bayan an musu wancan alkawari.
To ai shela daban, a saka musu daban. Idan shela ce duk tun da ya shigo ba shela yake ba, wannan ma ba shela ya musu ba, ba shi da su ma ya shiga ɗaki ya gaya musu tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da su ba an ba cin amana, sun yi amana, sun kulla amana ba. Yanzu ina amana take? An cinye ta kurunkus, ya cinye ta mudus. Duk alkawarin da ya musu akan amana ya musu guda bakwan nan ba ɗaya da ya cika. Ya karya, ya cinye ta tatas, ya bi bayan Allah tsuru, ba tsuntsu ba ga tarko.
Amma ka ce 'yan Kwankwasiya ne, wata al'umma za su yi mamaki.
Eh, ai shi ma ɗan Kwankwasiya ne. Domin akan tsarin Kwankwasiya ya taho, akan tsarin Kwankwasiya ya zama gwamna, kuma Kwankwasiyar ya juya baya ita ya butulcewa. Su ma 'yan Kwankwasiya ne. Su ba za mu sa butulci akan zancen su ba, saboda shugabansu ya zo ya juya baya ya ce ba zai yi ba, kuma baya ƙauna ya ga wani ya yi, kuma ya ɗaura ɗamara da duk wanda zai yi. To yana da wuya shugaban ƙaramar hukuma ya fito ya ta rigima da gwamna. Kina kallon yanzu abin da aka yi wa shugaban ƙaramar hukuma na Gaya, zulma babu dalili, duk da kotu da komai aka karya kowace irin ƙa'ida, aka keta kowace irin shari'a, aka dakatar da shi, aka riƙe albashinsa, aka hana shi ci gaba da riƙe amana da al'ummar Gaya suka ɗora masa, aka ci amanar al'ummar ƙaramar hukumar Gaya domin Lawan suka zaɓa, kuma aka kawo wani aka ce ya riƙe shi, an kau da shi. Ba a tunanin cewa jama'a suna kallon kowa ya tsaya zaɓe, suka zaɓi Lawan. Don haka da yawa ciyamomi suka shafa kansu ruwa, suka saurara don kada su zo shiga tunjashina da gamna, su ba zauna lafiya ba, ba a samu abin da za a karamar hukumar ba. Amma na tabbatar miki cewa mafi yawan su ma yanzu ɗin nan muna magana da su, duk gida za su dawo insha Allah ta'ala.
Wani gidan?
Gidansu, ainihin gidansu.
Saboda buƙata bata biya ba, Kwamar Aminu
Ba saboda buƙata bata biya ba, saboda an ci amanar su. Gwadawa suka yi, wato irin abin nan da ake cewa a kyautata zato. Su gani ma suke yi, shi ta rigiman ma da yake kaman za su iya hana shi, za su iya shawo kansa, za su iya masa nasiha. To sun share shekara 3 da wani abu suna ƙoƙarin yi masa nasiha, ya ƙe ƙasa ƙasa, ya yi ƙemudugus, baya ji baya gani. Inda ya taho gani yake kurin shi ta kowane hali, ko ana so ko ba a so zai fita. To shi yanzu iya kallonsa kenan, kunnensa a toshe, idansa a rufe. Amma mu da muke waje, idan mu garau, kunnen mu fayau, to muna ji muna gani. Allah bai kai mu wannan matsayin na sun mun bukunmu ba. Shi din ma kila in yana da rabo zai gane akan lokaci, ya juya ya ga me ya amfani a gurinsa. In babu, zai tafi akan wannan zaton, kuma ƙarshensa nadama, nadamar ta mai ƙin gaskiya, nadamar da ba za ta yi masa amfani ba.
To amma kuma
Wannan shugabanni, muna yi muku jaje, muna yi muku fatan cewa Allah subhanahu wata'ala ya bi muku hakkinku, Allah ya bi muku hakkinku, Allah ya sa abin da kuka yi, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ya zama muku kafara, domin ku kun ba da amana kuma ba a riƙe amanar ku ba. Abin da muke magana, abin da muka taho a kansa, Kwankwasiya amana. Nan inda muke nan gidan amana ne, idan ka ba da amana ka ba gara ba zago. Tsarin duk da ya taho a kan kaucewa amana da butulci da bijirewa matafiyar da aka taho a kanta, to shi kuma ƙarshensa nadama.
To amma kuma Aminu Abdulsalam, a matsayinka na gogaggen ɗan siyasa, dama bisa al'ada kun saba gani in dai za a yi zaɓen ƙananan hukumomi akan wayi gari dole a ɓata wasu a daɗaɗa wasu. Kuma an ban manta ba haka kuka yi a baya, aka zo aka yi wannan sulhu, wasu suka yi ba daidai ba, wasu aka tafi ana kuka. Ba ka jin kuɗa ma haka
Ai mu zaman gaskiya da muke, zaman gaskiya da gaskiya muke, Hajiya Salamatu. Baki taba jin Kwankwaso kurin ya je ya kira wannan ya raɗa masa kaza zan maka, ya kira wannan ya raɗa masa kai ne ba kowa, ya kira wannan ya ce na baka guri kaza.
Ya baka guri
Baki taba jin Kwankwaso da wannan ba. In kana so kana so, baka so baka so. Idan kana so daga karamar hukumar ku yana nan yana bin sawun ku, ko me a zuciyarsa shi ba zai gaya ma ya ce in ka zo kai zan ba. Ba don magana ake ta gaskiya da gaskiya, wai malam ya sai malam. Idan Kwankwaso zai ma magana, zai gaya ma iya abin da yake cikin zuciyarsa. Shi sa ba a taɓa yi kowa alkawari cewa kai ka zo kai ne nawa, kuma an jima ka kira ɗayan ka ce kai ne nawa, wannan rabu da shi kaza kaza kaza. To ba a gwamnatinmu ba. Wannan sai Wannan labarin ai da ma karfa karfa ce da sauƙi.
Ba ƙarfa ƙarfa.
Wato abu mara daɗi shine shugaba kaman gwamna ya kira wannan ya ce da shi kai ne nawa, ni ba in ba kai ba ba da kowa a nan gurin. Kuma ya kira abokin adawarsa ko abokin takararsa ya ce kai ne nawa, kai zan ba, rabu da wancan. Ya kuma sake kiran wani, baya jin nauyi ma ya kira mutum uku a local government ɗaya, duk ya gaya musu kalmomi na ƙarfafa gwiwa shi da su daban-daban.
Wannan shine tashin hankali. Shi zai ga mutane ma har a gurin taron suna bujirewa, suna maganganu marasa daɗi gurin gwamna, suna gaya masa ya cuce su a gaba da gaba, ga rediyo ga talabijin suna ɗauka, ka cuce mu, Allah ya isa. Duk da aka kai ga yi wa gwamna wannan, to zarafi ya kai matuƙar lalacewa. Kuma dama duk wanda ya kamo wannan hanyar, to sai ya faɗa wannan tarkon na nadama, sai ya shiga wannan da na sanin, sai ya shiga wannan damuwar da zubewar mutuncin. Wannan harkoki da muke yi, muna kai muna tabbatarwa da dukkan 'yan takararmu tsarin nan kamar yadda ake tafiya. Wannan rudewa da gwamna ya yi, ya kai goro ya kai mari, kuma ya ɗauko ya kira ruwa, ruwa ya taho, kuma ya tafi neman ɗauki. Baba Buhari ka taimake ni, ya zan yi da kaina, mutanen sun sa ni a gaba, ba fa ni kaɗai ba ne, kai ma fa in suka kai ni ƙasa sai sun taɓa ka, kaza kaza kaza. Ina son in gaya maka mai girma gwamna, idan Ganduje yana rigima, Ganduje ne ke rigima, idan Buhari yana tasa, shine zai tasa. Kuma yanzu kai ne ka shaci rigima ta babu gaira babu dalili kake yi, baka shirya ba, meye dalilin ka na farawa? Dama tun da ka shirya ka shata, muka ce to ba yanda zamu, amma muna son mu gaya maka cewa a shirye muke, babu gudu ba ja da baya, dan ko ba komai mun san kan gaskiya muka taho, a kanta muke tsaye. Wannan shi sa da aka kira zaɓe, gwamna da kansa ya ce a zo a yi zaɓe. Kuma ya ga muna shiryawa, wai wannan yana ta kiran mutane, ya kira mutane daban-daban, wai me suke cewa ne, wai me yasa suka zabura ne? Ni na ga sun haƙiƙi ce, me suke nufi ne? A kai baka san abin da muke nufi ba. Nufin mu mu shiga zaɓe mu kada kai tun yanzu, nufin mu mu shiga dukkan ƙananan hukumomi 44, mu maka fata-fata a maganar siyasa, a maganar zaɓe. Akwatin duk da kake tsammani, ba ƙaramin hukuma ba, dukkan mazaɓin nan baka da mazaɓa ɗaya da zaka ci. Za mu ci mazaɓu 484, shine tarihinmu, kuma a kansa muke, kuma a kansa al'ummar jihar Kano take. Kuma wannan tafiyar ta Kwankwasiya ba fitowa muka yi wani furji na mai mulki ya ba mu tsoro ba. Kuma mai girma gwamna ya kamata a ce shi ya san cewa furji da abin nan baya bawa Kwankwasiya tsoro. Dan haka muka fito. Dama nan na zo na faɗa, na ce wannan atisaye muke yi, gwamnati ta kira zaɓe, mun fito atisaye, atisaye muke yi na Operation Harbin Kunama. Harbin Kunama yanzu ya gigita gwamna, ya tafi ya kai goro ya kai marisa, na Allah sana annabi, kamo kan kara ka hada da na itace. Muna son mu ce wannan dukkan wannan tsalle-tsallen na gwamna, gaskiya guda ɗaya ce, kuma gaskiya komai aka kai da ƙoƙarin binne ta za ta fito. Ƙarya kuma fure take ba ta ɗiya. Wani mai waƙa yana cewa ko wace ta ɗiya to ku ce ya ƙarya tsiya. Wanda abun ba inda za shi. Mun ce dama ƙarya ne, mun ce buge ne, mun ce coge ne, mun ce gwamna duk abin da yake faɗa ya san ba haka ba ne har cikin zuciyarsa. Yanzu gashi ya tabbatar mana zaɓe ya zo, ya tafi national headquarters, wato headquarters jam'iyya ta ƙasa baki ɗaya, sun ce ba abin da za su iya masa. Ya tafi ofishin shugaban ƙasa a taimaka masa, mutuncinsa zai zube, ranka ya daɗe, mutanen nan fito nan fito maka da su, wannan duk mutanen da ka gani, ranka ya daɗe, ba fa ƙaramin aiki muka fito da su ba. In ba aka ƙyale yan Kwankwasiya ba sun riga sun kwashe mutanen, Kwankwasa ba ya kwashe mutanen, ranka ya daɗe, ba ka da kowa, ni ne zan tsaya nan in ja tunga ayi abin nan. Ko zai iya jan tungar ko ba zai iya jan tungar ba, ni nake ganin cewa sikelinsa na farko shine rigimarsa ya ɗauko ya kasa yi. Shi da kansa ya ce kar ta san kar, ya ce zai feɗe biri har wutsiya, ya ce za a yi aika aika zai zo ya lissafa, ya kasa ko ɗaya. Feɗe birin har wutsiya ma ya ce wallahi tallahi ba zai feɗe ba. Kuma wannan ya rantsuwa, babu shakka ba za mu tafi muna matsa masa cewa sai ya feɗe ba, amma dai tana nan muna bin sa bashi. Kar ta san kar, to ba mu ga kar ɗin ba, balle wacce ta sani. To wato wannan irin wulakanci da aka yi wa ciyamomi, aka sa musu rai cewa za a ba su kujerunsu, kowa zai koma ya takara. Gwamna Ganduje yanzu ya zauna ya ta sutale su ɗaya bayan ɗaya, kusan gaba ɗayansu ya sutale su da su da kansulolinsu. Sai tuna min wani abu da nake ji wani lokaci, wani mutum ya zo suna magana da tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yake tambayarsa cewa wai ranka daɗe, saboda abubuwan da suke faruwa a Kano ba mu 'yan siyasa kawai suka damu ba, akwai bayan Allah da suke kishin jihar, suna ta mamakin me yake faruwa. To yake cewa da shi, wai dama ka san haka yake ka kawo mana shi gwamna? Yanzu harkar ilimin nan kowace irin rigima ake, wani harkar ilimin dan me zai zama haka yake mata? Dan me za a ce a dawo da yara daga ƙasashen duniya? Dan me za a ce kaza? Yanzu ranka daɗe, dama ka san haka yake ka kawo mana shi, ko ka san shi? Yace ana san shi ma sosai.
Ci kuma ka mana shi haka? Ya ce to dan kuma ku san shi.
To amma kuma haka daidai ne kuma Aminu Abdulsalam?
Aikin ga yanzu waɗannan bayan Allah da aka zauna an yi tace su, an tantance su, an gaya musu cewa za abin nan ya zo gaba ɗaya ya sutale su. Lokacin wancan da aka zo za a sa su, lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wanda aka yi alkawari, ba wanda ya je ga hajiya ko ya ga alhaji ko wani abu da wata kaji ko da wata kaiwa ta musamman. Kai ɗan siyasa ne, kai ɗan APC ne, mutane suna son ka, zo a yi da kai. Haka muka yi, haka aka yi, aka gama. Amma yanzu gashi sai an ta dafa dafe, wani ya biyo ta bayan gida, wani ya biyo ta tsakiyar gida, wani ya kama mai wanke wanke, wani ya kama mai shara, wani ya kama sirikin sirika. A zo duk harkar neman chairman, harkar mulki ta lalace rayuwar mutane. To yanzu kin ga sai suke ganin cewa karatun duk da aka yi yanzu suna ƙara fahimtar gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Kuma da sannu da sannu mutane su ta ƙara ganewa, suna ƙara sanin waye gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa muke cewa wanda duk aka sutale, wanda duk aka yi wa wani rashin kirki ko rashin kyautatawa, to ya taho, ƙofar mu a buɗe take. Dama 'yan gida ne, dama cewa aka yi an ba da dama wanda ke kan mukami kada ya bari. To da sa rai da kwaɗayin cewa za su ci gaba, yanzu su dawo gida, ƙofa a buɗe take. Wanda suke cikin gwamnati ne ba mu yarda su bari ba. Wanda yake cikin gwamnati yake riƙe da wani mukami, ko kwamishina ne ko SA ne ko wani mukami ne, ya yi zamansa. Waɗannan akwai lokaci, sai lokaci ya yi sai su fito, kada ma su yadda su ɗaga kai ko wani abu. Amma yanzu da kwamishinoni da kansiloli da ciyamomi su taho gida, kuma su taho a kan kari. A irin ruɗewar da gwamna Ganduje ya yi, shugaban hukumar zaɓe da ya ce zai resign, bai zai resign ba, aka je aka ce sakatare baya da kwari, aka ɗauko wani sakatare da ake ganin ya saba da magudi, ya saba da ciwa-ciwa ta zaɓe, kuma ya yi ciwa-ciwa, an san irin magudinsa a baya, aka kawo shi aka ce ya zama sakatare na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano. Ina son gaya masa ya tsaya iya inda ya kamata ya tsaya. Babu shakka da abin da ya wuce na baya an yi shi ya wuce, muna da iliminsa. Yanzu abin da zai zo gaba, wallahi duk wanda ya mana kankara za yi masa na itace.
To amma kuma Umar Aminu Abdulsalam.
Babu wanda zai yi. Ai da muka yi mu
Ko kai shi ko babbar burgu guda ɗaya ba, 44 kuka lashe.
Yawwa, ai mu sai da yake an yi abu na gaskiya, sai jam'iyyar adawa sai ta yi mana shaida. Gaba ɗaya ƙananan hukumomi 44 da aka yi zaɓe suka yi ƙara ciyaman ɗaya, kansiloli uku. Ciyaman ɗaya, kansiloli uku. Sun yadda 43 daidai, ba su da ja, ba su da haufi, an yi zaɓe tangaran, mun ci zaɓe garau. Ina son gaya wa sakataren hukumar zaɓe na yanzu, Malam Wada Bashir, ya yi taka tsantsan, ya bi sannu. Muna nan 'yan jihar Kano ne mu, wanda duk ya mana kankara za mu masa na itace, ba za mu zura wa kowa ido akan maganar zaɓe ba. Kuma Profesa Sheka muna ƙara jan hankalinsa, domin da ya yi wani abu kamar na mutunta kansa, kuma mun ga yanzu yana nema ya salwantar da mutuncinsa, domin da bakinsa ya tafi ya ce shi yana ganin yadda ake son yayin nan ba zai yiwu ba, kuma har ya rubuta takarda ta resignation ta sauka. An ce an ba shi haƙuri, ko ya haƙura ko bai haƙura ba, muhimmin abu shine wanda diye mana rashin gaskiya mu ba za mu haƙura ba. Kuma ya zubar da mutuncinsa a matsayinsa na profesa mai karatu mai ilimi da ya ratso tafiya mai nisa har Allah ya kawo shi wannan lokacin, to ya ririta darajarsa, ya ririta mutuncinsa, kada ya wani abu na rashin mutunci ko wanda zai zubar masa da mutunci. Ba za mu bari ba, wannan rigimar ta fi ƙarfinsu. Ya tsaya kan abin da yake na gaskiya, kuma wannan harkar inda yana son ya tsira da mutuncinsa ya kiyaye ta. Zaɓe ko wannan rigimar ta siyasa, ka tsaya ka tunkare ta gaba gaɗi in za ka iya. Mu da muka kama rigima da Goodluck Jonathan da rigingimun da aka yi a baya, jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babe ne mai ƙarfin ƙirji, gadan gadan kai tsaye tunkari waɗannan mutane, kuma da sunan Allah da yake ya tsaya kan gaskiya, Allah ya bashi nasara, ya bashi rinjaye, duk da gulman magulmata, duk da cin amanar makusanta da yanzu muke ta ƙara gani cewa ashe abun ma daga gindinsa aka yi ta cin dunduniyarsa, ana zuwa ana kai labarai tun lokacin Obasanjo, ashe abun a jikinsa yake, sai yanzu muke ganin karatun yana fitowa fili. To muna cikin operation harbin kunama har yanzu, kuma murmushin kada da muka ce za mu shiga ciki da gaske muke, za a zo a yi operation murmushin kada, ku dai kurin ku shirya.
Wannan gwagwarmayar da ake yi, wannan tsare-tsaren da ake na siyasa, mun san inda muka fito, mun san inda muka sa gaba, babu gudu babu ja da baya. Gwamnatin gaske ma bata ba mu tsoro ba, ko mai kama da ta gasken, ballantana wannan gwamnatin da da yawa mutane suke ganin ta kamar wani gwalagwaji. Ban sani ba ko kin san me gwalagwaji.
To kuma Amin Abdulsalam, idan kana cewa za ta ba da tsoro, mu an ɗauka ku ne za ku tsorata, kasancewar idan ka duba cewa shugaban hukumar zaɓen nan yana ƙarƙashin jihar Kano, ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kano, baka jin cewa shiga ku zaɓen kuma babu ɗar a tattare da kasancewar an ce shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano? Baka jin wannan sunan matan a nan ma za ka san cewa idan baka da gwamnati, anya kuwa wasa zai maka kyau?
Ajiya Salamatu, mu bayan amana ne. Idan da amana nan muka tsaya, idan gwamnati da hukuma kowace iri ce ta gwamnati aka fito akan wani tsari na doka aka zube, to za mu bi shi sai mun kai ƙarshen sa. Duk mutumin da yake tsammanin cewa zai yaudare mu ko kuwa zai fito ya karya wannan tsarin, ya ci amanar rantsuwar da ya yi, ya ci amanar mutane, muna gaya masa cewa ya shirye mu, ya tanade mu, muna nan zuwa, ba wanda za mu daga Ba to ai ba sai muna da gwamnati ba, ai mu 'yan siyasa ne, mu 'yan gwagwarmaya ne, mu taken mu jajircewa, kuma shi yasa muke alaman mu jar hula.
Duk da ba ku da gwamnati?
Duk alama ce ta cewa jajircewa da tsayawa da rashin tsoro da sadaukar da kai don ci gaba, don cin moriyar al'ummar. Ai idan al'umma ta zama cewa ba ta da gata irin wannan na 'yan Kwankwasiya, to ai wannan al'ummar kuma ta halaka. Amma da Allah ya azurta mu da wannan tafiyar, shine tarihin Kano, shine tarihin siyasar Kano. Anan aka yi NEPU, anan aka yi PRP, nan aka yi Malam Aminu Kano da shauran wanda suka raka shi wajen gwagwarmayar 'yantar da talaka tun sarauta, tun shugabanci a sannan yana wato baka isa su ce i ka ce a'a ba. Balantana wannan abu du a siyasan ma wannan wata lami.
Amma kuma
In kina jin gwamnati lamuso, wannan ita ce gwamnati lamuso.
To ai kuma an ce lami tsakanin ku da ku ake jin amanku a jihar Kano. Wataƙila gani ake ma tamkar ba ma a jin kamar jam'iyyun adawa, an fi jin tsakanin Kwankwasiya da Gandujiyar. Anya kuma shi ne sakarar karta san
To ashe kin ƙara gane cewa Kwankwasiya siyasa ce ta gaske. 'Yan Kwankwasiya 'yan siyasa ne na gaske. Shi wanda yake riƙe da gwamnati, ai mu yanzu ba gwamnati, mu siyasa ce muke riƙa, ake cewa mu ne kurin ake jin amanmu da gwamnati. Ai sauran ba za su iya ba.
Ba shine karta ɗin ba.
Kowa tunaninsu sai da gwamnati. A kar ta san kar ai ka tafi da kamanka da daidai ya kai. Amma mu yanzu ba mu da gwamnati, ko muke bugawa, kuma har yanzu nan muna ta ƙurewa gwamnatin gudu, babu inda muka shiga ta fita. Kuma gashi yanzu alhamdulillahi jihar Kano ma da yawa abubuwa mu ne za mu yi, sannan gwamnati ta farka, sannan gwamna ya ko gyangyaɗi yake ya ce ab shi ma ya masa irin wannan. A to ai maka irin wannan ya za a yi? Ku je ku nemi ku samu wani dan Kwankwasiya, ku je ku samu yanda suka yi nasu. Haka ake tafiya. Duk abin da ke ga Ganduje yayi a gwamnatin nan, to sunansa wanda ya ga mun motsa mun yi ya kafi irinsa. Ko ku an ce Kwankwaso ya yi shi jiya, to ya ta bi ya ga wayya zai yi kamansa.
To ba jar hular ce a kansa ban haka ne kenan, tunanin Kwankwasiyar kenan ne a kansa.
Ai Ganduje, ai Gandujiyar kenan. An kina son ki san Ganduje sarai, to karanta hular kansa, hula ja da ke kansa ta isai ki fassara, sai ki tafsiri littattafai waye Ganduje.
Ja, eh.
Sai ka ce dubi kansa me yake sawa, jar hula. Saurare shi ka ji me yafi tsana, jar hula. A ina so in ce da ke wannan tsari da muke ciki, kamar yadda na faɗa, zaɓuka na ƙananan hukumomi, mutane su tsaya kamar yadda suka fito, a jajirce, za mu zuba, kuma in Allah ya da za mu cinye zaɓukanmu. Abubuwan da suke faruwa kwanan nan yana daga cikin ruɗewa da gwamna ya yi, ya tafi neman ɗauki a gurin shugaban ƙasa, ya tafi neman ɗauki a gurin shugabancin jam'iyya, mutuncinsa zai zube in aka bari wannan abu ya tabbata. To ko wannan ya tabbata ko wannan bai tabbata ba, mutunci ya riga ya zube. In dai gwamna zai dinga faɗar abin da ba haka yake ba, in dai gwamna zai dinga tara mutane yana gaya musu abin da har ga Allah ya san ba gaskiya ba ne, idan gwamna ba zai ji tausayin al'ummarsa ba, idan gwamna ba zai yi wa al'ummarsa aiki don Allah ba, idan gwamna ba zai kula da 'ya'yan bayan Allah ba, idan gwamna ba zai kula da talakawa ya tausaya wa marayu da marasa shi da marasa gata ba, to babu yanda mutuncin gwamna zai ɗore. Ko gwamnatin tarayya ko shugaba Buhari ko shugabancin jam'iyya ya goyi bayansa ko ya ƙyale shi, mutuncinsa ba a can yake ba, a nan yake gurin waɗannan marasa ƙarfin, masu raunin, masu sai da aya, masu sai da kwakwa, masu sai da gyaɗa, masu alala, masu ƙosai, masu awara, masu dako, masu tura baro, masu sai da ruwa, masu sai da abubuwa, masu ƙananan sana'u, mata.
Da aka basu da 'ya'ya marayu, ƙananan yara talakawa da suke kai 'ya'yansu makaranta, idan ba zai tausaya musu ba, idan ba ruwansa da su, idan ba abin da ya dame shi da abin da ya dame su, idan zai dinga tafiya yana kulle makarantu ana koro 'ya'yan mutane talakawa, idan zai dinga kulle wa 'ya'yan talakawa ƙofofin ci gaba da ɗaukaka, to babu yanda za a yi gwamna mutuncinsa ya dire, ba ma zai samu mutuncin ba balle ya dire. Saboda haka ya dawo gida, mutuncinsa na nan, ba a presidency ba, ba gurin Janar Buhari ba, ba gurin jam'iyyar APC ta ƙasa ba. Maganar kuɗi kuma, in zai ɗauki kuɗi ya je ya bayar, idan zai tafi da kutun gwila da waye iri-iri, to duk mun saba da su. Mu mun saba ci ƙau ci ƙau, ma'ana wato abin da tura sukan ce the hard way, the only way. Mun saba da wannan tafiyar. Saboda haka siyasa muke, dan al'umma muke, al'ummar tana tare da mu, ba za mu ɗaga ƙafa ba, babu gudu babu ja da baya. Shugabanci yanzu da aka zo an ce shugaban ko sakataren jam'iyya na ƙasa.
Amma kafin ka ɗora kuma Aminu Abdulsalam, tunda ka ce al'umma ya zo ya yi musu aiki da makamantansu, ce nake a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ban manta ba yau kwana 2 3, sai shi kansa mai girma gwamnan yana faɗan cewa ai aka masa takardar shaidar yabo cewa ya yi ayyuka da dama da idan shugaban ƙasa ya zo gani a nan jihar Kano da saka hannunsa, har shi ma gwamnan ya karanto da kansa da 'yan jarida shi ma suka karanto. Ya
Sai baki ji abin da na ce ba. Na ce mutuncinsa ba a gurin Janar Buhari yake ba, ba a gurin jam'iyyar APC yake ta ƙasa ba, mutuncinsa yana nan gurin al'ummar jihar Kano. Idan ba Janar Buhari, wanda shi ma tun da aka zaɓe shi sai da ya wata 30 bai zo Kano, me zai iya sani? Duk inda zai je an tare, an sa jami'an tsaro, an share, an gyara, me zai sani a Kano? Mutanen Kano da suke zaune a Kano sun san me suke gani a Kano, sun san ɗanɗana kuɗar da suke a Kano, sun san musiba da haraji na ƙarya da ake sa su a ciki, sun san waƙa cika tashin da ake da kayansu. Yanzu malaman makaranta, yanzu ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, albashinsu ya zama duk shekara ko kuma duk watan duniya, duk bayan wata kaɗan, wata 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 kaɗan, sai an kawo sabon ɗan kwangilar biyan albashi. Yanzu ko watan jiya an kawo sabon ɗan kwangilar biyan albashi. Shi yasa aka samu jinkirin biyan albashin Nuwamba, sai da aka shigo cikin Disamba, sai wajen satin farko ya ƙare sannan aka biya albashi.
Albashin ma'aikata?
Me ya faru? Wai an canja consultant, wato ɗan kwangila kenan mai biyan albashi. Tunda ake dama lokacin Ganduje ne kurin aka taɓa samun an ba da kwangilar biyan albashin ma'aikatan jihar Kano. Kuma a wannan watan da ya wuce ɗin wannan ɗin, ma'aikata ga su nan, wani an bashi 5,000 yana karɓar 25,000, wani an bashi 10,000 yana karɓar 30,000 da wani abu, wani an bashi 11,000 yana karɓar 50,000 da wani abu. Kuma in ba wani ƙudura ta Ubangiji ba, a yanda suka saba, bayan Allah nan an cinye albashin nan kenan har la'ila. Haka ake yi duk wata. Na sha faɗa a nan, duk watan duniya sai an ɗebi dubu kaza, an nemi wani dalili da za a ce ba a biya su albashinsu ba. Ko malamai da ma'aikatan gwamnati har ma sun rasa ina za su je su kai kuka. To wannan duka shine mutuncinsa, shine yabo. Waɗanda ake wa ayaba ba za a yi musu asharan tsuntsaye ba, ba wanda zai aske ma kanka baka nan. Idan Janar Buhari ya zo ya ce madalla kun karɓe ni, an yi min daba, an bani abinci, an mun guda, a to dan me ba zai faɗa ba? Haka ya kamata. Na zo na ji daɗi, na ga daba, an mun guda, na ga yara an tara su, an tara mun.
Ya ga asibitoci.
A'a, ko asibitoci dai ko me ya gani, shi dai ai abin da aka yi masa ya dame shi. Me aka yi mutanen Kano kuwa ba shi da bakin da zai ce ga abin da aka yi mutanen Kano, dan bai ma san me aka yi musu ba, bai kuma san me ake musu ba. Ko ƙaramin takadiri kika ɗauka, wanda ya wata 30 da wani abu bai zo inda kake ba, komai za a bashi, ai labarin kiɗan ki na jiwo ne, labarin sunansa labarin ƙanzan kurege. To shugaba Buhari yana da yanda zai yi ne ba labarin ƙanzan kuregen ba. An bashi labarin ƙanzan kurege, ya ji labarin ƙanzan kurege, kuma ya zo, ko ya ga kuregen ko bai gan shi ba dai, ya gode da aikin da aka yi masa na taransa. Kuma dama ya faɗi wannan tun anan. Kuma wannan kalmomin da ya faɗa, ya ce ya ga daba, ya ga mutane, an tara masa malamai, an tara masa 'yan kasuwa, ga matasa ya gani, ya gode. Wannan aka maimaita akan takardar.
Ya kuma ce zai koyi siyasa a gurinsa.
To, ban san irin wacce yake so ya koya ba.
Ya ce da zai iya wannan, da zai zo ya koyi siyasa gun Ganduje. Ce nake renan ku ne na Kwankwasiya.
To kin ga kenan ai shugaban Buharin magana ya gaya masa a cikin magana. Da zan iya. Yanzu shekarar Buhari 16 yana siyasa, har yanzu bai iya ba.
Wai shi da
Wai misali na ce har yanzu bai iya ba.
Ya ce kuma da zai iya da ya koyi ta Ganduje, ba zai iya ba kenan.
Renan ku na Kwankwasiya.
A'a, ya ce da zai iya da ya koyi ta Ganduje, amma ba zai iya ba.
Haka.
A shi ne abin da Dishan yake faɗa. Saboda ya kalle shi tsab, duk ya ga gidogar da aka haɗa. Da zan iya, da na koyi wannan tunda an ce ita ce siyasa, to amma ba zai iya ba. Saboda haka wannan duk abubuwa da ake yi, Gwamna Ganduje ya dawo Kano. Mu ne masu hukunci, mu Kanawa, mu talakawan Kano, mu mutanen Kano, mu al'ummar Kano, 'yan Kwankwasiya, 'yan APC, mu ne za mu rubuta masa sakamakonsa. Ba wani mahaluki a ko'ina a duniya da zai rubuta masa sakamakon, mu kaɗai ne, mu Allah ya ba wannan ikon, kuma za a rubuta masa da sannun sha Allah ta'ala. Saboda haka wannan abubuwa da aka taho da su, ya ji ya roƙi alfarma, kamar yadda na faɗa, su labarin ƙanzon kurege suna tasiri inda suke. Idan Janar Buhari ko presidency ko jam'iyya sun tausaya, suna ganin cewa tsoho kamar wannan ya ruɗe, yana nema ya shiga wani hali, a je a taimake shi. Akwai doka, akwai tsari. Duk yanda kake ganin zaka ji tausan mutum, in ma tausayi baka, to ka tsaya ka bi doka, ka bi tsari. Wani abu da aka zo aka yi, an ce Mai Mala Buni shine sakatare na jam'iyya. Abin mamaki sai ya taho da ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Ma'aikatan fadar shugaban ƙasa akwai Sha'aban, wanda shine yake ba wa shugaban ƙasa ko yake taimaka shugaban ƙasa akan harkokin rediyo da talabijin. Akwai wani yaro Hafizu, shi ma shi yake taimaka shugaban ƙasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. To akwai abokin Buhari, Bashir Ibrahim Gwammaja, shi ma ya zo da shi aka taho aka kawo takardar. Daga sakatare sai waɗannan mutum uku daga fadar shugaban ƙasa. To yaushe jam'iyyar ta zama haka? Menene nasu a ciki? Suna gaya mana ne cewa General Muhammadu Buhari yana cikin wannan rashin adalcin? Suna gaya mana ne cewa fadar shugaban ƙasa ce ta yi kutukutun a yi wannan rashin adalcin, a yi wannan katobarar? Wannan taɓargazar da aka zo aka yi, suna nufin da sanin shugaban ƙasa? Suna nufin Janar Buhari ne ya turo su domin masu taimaka masa ne su akan harkar aikinsu, ko zuwan kansu ne? Kuma me yasa a jam'iyya aka turo sakatare kurin aka ɗauko ma'aikatan fadar shugaban ƙasa mutum uku aka haɗo shi da su? To muna son mu ce ko daga ina ne, ko menene, abin da yake daidai daidai ne, wanda ba daidai ba ba daidai ba ne. Wannan abin da aka yi katobara ce, taɓargaza ce, ya keta tsarin mulkin jam'iyyar APC, ya keta tanade-tanaden tsarin mulki na tarayyar Najeriya, ya kuma saba haƙƙi na ɗan adam da ɗautakarsa. Wani abin da aka yi na cewa an naɗa wani shine zai riƙe jam'iyya, akan wani dalili, akan wani doron? Fada shugaban ƙasa ba ta da tsofa ne a cikin maganar shugabancin jam'iyya a jiha. Constitution jam'iyya yana nan, jam'iyya kuma tana nan. Jam'iyya ta ƙasa kuma abin da ta yi, idan Mai Mala Buni da gaske ne sakataren jam'iyya, sa shi aka ko shi ya sa kansa ya zo ya rubuta wannan takarda ya kawo, to muna gaya musu cewa ahir, muna gaya musu cewa mun ƙi, muna gaya musu cewa ba mu yarda ba, muna gaya musu cewa haramun ne, muna gaya musu cewa wannan abin da aka yi sunansa shirbici. Babu wani da yake da iko a zaɓi shugaba, jama'a su tare su zaɓe shi, wani mutum ɗaya ya ɗau alƙalami ya rubuta ya ce wannan mutumin yanzu ba shi ba ne, mun naɗa ne ka riƙe jam'iyya. Ba wanda yake da wannan ikon. Kuma ita jam'iyyar da kanta ta rubuta mana takardu da yawa, ta ce an yi zaɓe, cikakken zaɓe, halattaccen zaɓe a 2014. Duk wanda aka zaɓa wannan lokacin su ta sani har yanzu, domin ba su yi wani abin da ya saba wa jam'iyya kuma zai kau da su da kan kujerarsu ba. Mu ma akan haka muke. Wannan matsayar ta jam'iyya shi yasa muke mamaki. Daga ofishin shugaban ƙasar ne aka ce duk su bijirewa constitution ɗin jam'iyyar, su bi ra'ayin wa?
To ka karanta takarda kuma Aminu Abdulsalam wacce aka aiko wasu cewa ga dalilin da isa an cire Umar Haruna Doguwa saboda an ci taɓa shigar da wani korafi a kansa da makamantansu.
Na karanta ta tatas, na karanta ta tatas.
Shi ma ya ce an umarce shi, in ji Mai Mala Bunin, cewa wane ya riƙe.
Ai, ita jam'iyya saurare niki ji, saurare niki ji. Duk mu ba awon igiya ba ne. Jam'iyyar muna yin ta da basira da ilimin mu tatas. Mun san duk inda muke kuma mun san me tanade-tanaden tsarin mulki. Dukkan wani office, musamman na chairman, idan kana da wata tuhuma akan chairman, EXCO na jiha ne za su zauna su tuhume shi. Idan sun tuhume shi, za su rubuta takarda zuwa zone. Idan suka kai zone, Zone ne za su yanke hukunci cewa su kafa kwamiti ya zo ya bincika. Daga sanda suka kafa kwamiti ya zo ya bincika zuwa sanda suka dawo za a yi maganar, sai da aka yi wata 7, saboda babu gaskiya a ciki. Amma da aka yi wata 7, dama su ma sun ja su samu abin da su samu, suna ta jan kaya daga gwamnatin jihar Kano. Aka yi wata 7, sannan suka ga dai an ci an sha, to bari dai su yi wani abu. Amma abin da za su yi, su sun san sanda za su yi shi haramun ne, domin dokar jam'iyyar APC cewa ta duk inda aka samu koke aka samu a cikin sati 2 a kafa kwamiti. Idan kwamitin ya aiki ya gama cikin sati 2, lalle a yanke hukunci. In ba a yanke hukunci ba ka aje report din, to da ya wuce sati 2 wannan report din ya gama aiki, ba shi ba dalilinsa, ba tasiri, ba wani sashi, ba wani mataki na jam'iyya da ya sake ɗaukan mataki akan wannan. A duk mun san inda muka fito, kuma mun san inda muka dosa, kuma da wayanmu da idanmu da basiranmu muke yin abubuwan nan. Idan mu abu ɗaya yake garau, babu wani wanda zai zo ya sha mu basulla. To muna kallo kuɗi ko na gwamnatin jihar Kano ana ta ɗiba, ana ta yin wannan abubuwa da su. Allah shi ne shaida, kuma wannan mun basu da fitowar rana da faɗuwarta. Wata rana za ta zo. Malam Aminu Kano ya taɓa magana wani lokaci yake cewa ana cewa wai gafiya ta tsira da na bakinta, ya ce na cikinta ma sai ya fito, lokaci zai zo. Ba ta tsira da na bakinta ba, na cikinta ma sai ya fito.
To amma ina matsayin ku kenan ku ƴan Kwankwasiya?
Matsayinmu shine muna gaya wa gwamna Ganduje da ayarinsa da wanda suka bayar.
da kuma waɗanda aka ba da an faɗi suna wajen mutum biyar.
Wannan shine ai abin da ake cewa yaro bari murna karanka ya kama zaki. Yaro bari murna karanka ya kama zaki. Wannan duka in kina jin wato shirbici, kina jin shiririta, wannan bai wuce shirbici ba, bai wuce shiririta ba. Kuma kamar yadda muka taɓa tun farko, ai yau wata nawa kenan ana, shekara 2 kenan cif, kullum sai mun faɗi zancen nan da gidan rediyo da kuɗi 'yan jarida a je jam'iyya a bata. Tun da aka fara abun nan kuɗi suke kashewa, ya ɗebi jaka, ranka ya daɗe, duk harkar nan fa ta kuɗi ce, wallahi in ka je ka ba su kuɗi, in ma to ai an ba su, ai wallahi ranka ya daɗe, in dai aka ba su wanda za su ji cewa an ba su kuɗi, sai ka ga abin da kake so, za a yi ma abin da kake so. To yanzu muna nan muna bin sawu, mu ma san cewa yanzu tunda kullun ƙara farashi ake, ana gaya masa cewa har yanzu bai kai farashi bane, shi yasa ba a masa abin da yake so ba. To yanzu muna son mu san cewa farashin nasa ne ya kai, kuma nawa ne kuɗin. Ai muna nan duk abubuwan nan mu muna da hanyoyin da za mu samu su, za mu gane me ya faru, kuma za mu zo mu gaya wa mutane. Amma dai magana guda ɗaya yanzu ita ce Umar Haruna Muhammad Doguwa shine halittaccen shugaban jam'iyyar APC. Kuma muna gaya wa dukkan al'ummar jihar Kano, muna gaya dukkan abokan tafiya, masoya, su kwantar da hankalinsu, iya basira, iya ƙoƙari, za mu tsaya akan hakkokinmu da abin da yake na tsari na ƙa'ida na jam'iyya. Idan ana kan ƙa'idar jam'iyya ba mu da wata matsala. In an saba wa ƙa'idar jam'iyya ba ma neman afuwa, ba ma neman alfarma kowa.
To amma takardar nan fa Kwamar Aminu Abdulsalam ta tafi har ofishin INEC, an da an sa kiya kofi to wane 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 wajen hawa mutum biyar, aka ce duk kuma ana umarta su cewa kowanne in zai mu'amala ya mu'amala da shi acting ciyaman Karaye. Ba ka jin
Ba kenan aka yi kalankuwar ƙofar mata, kalankuwar ƙofar mata wacce gwamna Ganduje ya shugabanta, aka kwana ana yi da kiɗa da shewa da komai, aka yi duk abin da aka yi aka rubuta, ai sun kai wa INEC, sun kai wa jam'iyyar mata ƙasa. Ita jam'iyyar ta ƙasa a wannan lokacin ta fito ta gaya musu cewa wannan sunansa kalankuwa, sunansa soki burutsu, sunansa shirbici, ba su san shi ba, ba su yarda da shi ba, baya cikin tsarin jam'iyyar APC. To wannan zancen an kaiwa da an kaiwa da an kaiwa ne, ai kullun zancen kenan. Kuma su ba sa jin nauyi, ba sa jin kunya. Su yi abin da su gwamna ya san ba haka bane, a cikin zuciyarsa har ga Allah ya san ba haka bane, amma wai haka za a yi.
Amma ya ce Wannan ita ce ƙurin kus, ya ce wannan takarda ce ta ƙarshe dai, ƙarshen ƙurin kus, tun da shi kansa Abdullahi Abbas ɗin da kansa yi murabus ganin waccan ƙurin kus ɗin takarda ɗin.
A ci da babu. A to me yasa ya murabus? Dama ita shi Abdullahi Abbas shi kansa ba ƙurin kus bane? Ai shi kansa ƙurin kus ne, shi ma Ganduje ai ƙurin kus ne. Me ya rage kuma? Ai duk ƙurin kus ne. Duk wannan ɓata lokacin da wannan jan lokacin ai ɗan taƙi ne kaɗan. Ƙurin kus ne duka, da Abdullahi Abbas da Ganduje da wanda ba ma ki zancen Abdullahi Abbas, shi Gandujen kansa ƙurin kus ne. Sai me kuma? Wannan yanzu jiya ban sani ba ko shauƙi ne na wannan abu na ɗin ya fi jiya ko shekaran jiya ya fito yana maganar cewa ya ɗauko wani tarihi Abun mamaki.
Saboda takardar ne a yi.
To saboda takardar, abun mamaki. Idan na kai shekarun Ganduje, wallahi tallahi ba zan yi wannan ba. Wallahi ba zan ba. Ba yanda zan shiga in kai shekarun Ganduje, ko ba ni da matsayin gwamna, balle ga shekaru, ga matsayi na gwamna na jihar Kano, jiha ta Kano, gwamnan jihar Kano ya fito yana gaya wa mutane abin da shi ma ya faɗi abubuwa da suka saba wannan, kuma tun da ya fara faɗa muke gaya masa cewa wannan abin da yake faɗa ya san ba gaskiya ba ne, shi ma ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Kuma abubuwan da suke ta faruwa a baya, biyo bayan duk bayan an gama wannan magana, shi ma ya yarda ba gaskiya yake faɗa ba. Ba ya je ya samu kwamishinan 'yan sanda ba? Ya ɗauko takardu, an buga takardu, an je kwamfuta, an fito da takardu, an ɗauko mutane da makamai, an ɗauko waye, ya ba kwamishinan 'yan sanda, ya ba DGSS, ya tura ofishin shugaban ƙasa, ya tura ina ne. Ai duk mun zo mun zauna, mun yi mubaraza, ga mu ga su, mun gaya wa shi kwamishinan cewa wannan takardar da takardar tsire akan titi, gara takardar tsire ma ka san ta tsire ce, wannan shirbici ne, wannan sharri ne, bai da wata ma'ana. Kuma muka gaya wa kwamishinan 'yan sanda, nan da muke zaune da kai, kai da kake wannan maganar, in irin wannan ne kana so ka mu ɗauki hoton ka yanzu mu sawa a kwamfuta, ga ka cikin waɗannan yaran da wannan makamin. In gwamna ya shirya wannan ya turo maka, shikenan sai aka ce shikenan ƙarshen magana. Aikin ku ne na 'yan sanda ku bincika me gaskiyar magana. A gabansa muka zauna, kwamishinan 'yan sanda aka yi bincike, ya tabbatar mana cewa duk wannan takardu da kasa da aka masa, ya tabbatar cewa ƙarya ne, ya tabbatar cewa sharri ne, ya tabbatar cewa ƙage ne. Kuma wanda suka yi ƙagen aka kawo yaron ana cewa da shi Aminu Fiye, aka kawo shi, kai wa kace ya saka? Ya shiru. Kace dan gwani ne ya saka, ga dan gwani a zaune. Yace gaskiya ba shi ya sa shi ba. Yaushe ne lokaci na ƙarshe da kaga dan gwani? Yace ya fi wata 6. Waye ya gayyato waɗannan masu makaman? Yace ni ne. Wa ya saka? Yace a gidan gwamnati. Ai yaron yana nan da ransa, shi kwamishinan yana nan da ransa, fayil din yana nan. Ƙarshe kwamishina ma ya ce da mu wai ko mu yi belin yara, mu yi belin wannan yaron. Mu ne kamata mu ƙararsa ma sai an bi sawun rashin mutunci da keta haddin da suka yi wa Dr. Dangwani. Amma da yake shi bawan Allah ne mai haƙuri, dan ni ne, in ni ne wannan yaron ba yanda zan bar shi a waje. Duk inda za mu je mu shari'a sai na yi, sai ya kawo wanda ya sa shi, kuma shi sai an hukunta shi akan abin da ya yi, shi ma mai hankali ne ai. Saboda haka duk wannan ƙaryar mun kai ƙarshen ta, wannan sharrin mun kai ƙarshen sa, wannan ƙagen duka mun kankare shi, ƙarya suke yi, ba wata inda aka yi wannan. Amma ga gwamna ya dawo yana sake nana ta wannan zance.
Tarihin takarda ne ke faɗan.
To ai tarihin dama duk shi ya kage shi ai. Doguwan shi ya rubuta takarda, duk wanda ya san turancin Ganduje, ya san rubutun Ganduje, a ɗauko takardar a kawo maka ka karanta, ko mutum baya nan, ko a America kake zaune, in aka yi posting online, in ka kalle za ka ce wannan Ganduje ne ya rubuta wannan.
Ga wanda ya sani ke.
Ga wanda ya sani, ga wanda ya sani. Ai ta shi rubutu kamar sawu ne, kamar fingerprint ne. Wanda ya san rubutunka da style na rubutunka, yana ɗagawa zai ce wannan kai ne. Kuma gwamna shi ya rubuta wannan sharrin, shi ya rubuta wannan kagen, shi ya rubuta wannan shirbucin, aka sa Umar Haruna ya karanta a matsayinsa na shugaban jam'iyya. Kuma bayan yana ganin cewa gwamna ya zazzare masa ido, an tsare shi, an ce ba inda zai fita. Nan ga ɗan sanda da bindiga, can ga odile da bindiga, an rufe ƙofa, daga shi sai su, sai ya rubuta, ya ga irin yadda gwamna ya tada hankalinsa, ya karanta. Rubutun cif aka kawo shi a rubuta, ya karanta. Canike yana fitowa su mai, sai asibiti aka wuce da shi. Da ya farfado kuma ya ce ya yarda ko a bakin ransa zai, tunda ya kuɓuta, ba bindiga nan ba bindiga can. Ya shiga gidan rediyo ya ce ga yanda aka yi. Su karyata man tun lokacin su ce ba haka ba ne ba. Gandujan baya nan, mantawa ya ko bacci yake tun wannan lokacin har yanzu. Saboda haka duk wannan kage-kage da sharre-sharre ba inda za su kai shi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa ne, ya taimake shi, ya yi masa alheri, ya ce alherin da duk duniya ba wanda ya taɓa masa irinsa, in ji Ganduje. Ya yi min alheri, ku mutanen Dawakin Tofa, ina son in gaya muku, kun lissafa yanzu abu 14, to zan gaya muku wasu 14 da ba ku sani ba. Ya ta lissafi sai da ya lissafa 17, ya ce duk wannan ba ku sani ba. Saboda haka duk duniya ba wanda ya taɓa min alherin da Kwankwaso ya mun. To da yake zamani kowa da nasa, zamanin Kwankwaso ya masa duk alherin da zai yi, to zamani kowa da nasa. Shi kuma yanzu duk sharrin duniya ba mai Kwankwaso sharri a duniya da ya kama kafar Ganduje.
Ai bai taɓa kama bakinsa ya faɗa ba kuma Aminu Abdulsalam bai taɓa baki da baki ya ce ya ambaci sunansa ya ce wane kayi min kaza ba.
Yanzu jiya da ya ce tsohon gwamna ya ɗauko 'yan iska sun je masa ta'aziyya, sai ya ce me kuma zai ce an ce a kama sunansa. Tsohon gwamna ya ɗauko 'yan iska sun je min ta'aziyya.
Shi fa ya san har ga Allah ya san shi wannan yan iskan shi ya tara su, kuma shi ke kewaye kansa, shi ne kowane gefe ka duba nasa su za ka gani, kuma ya san haka. Amma yake ka sake kallon idan mutanen jihar Kano, shi ƙara nanata musu wannan. Wato abin takaici ne wato cewa shugabancinmu ya kai taɓarɓarewar haka. Shugaba na jiha baki ɗaya kamar gwamna zai ji baya damuwa, zai zauna yi wa mutane maganganu, yana kallon talakawansa, yana gaya musu magana, yana yadda cewa a zuciyarsa ya kamata ya yaudare su, yana yadda a zuciyarsa cewa babu komai halan ne ya yi musu maganar da ya san ba haka yake faɗa ba, ba haka ya kamata ya faɗa ba. Yana ganin ya raina musu hankali, ya raina musu wayo. To duk wannan abubuwa ne da kamar yadda muke faɗa, mun basu da fitowar rana da faɗuwa. Amma min waye harkar mu ba ta Allah ya isa bace, ba wanda za mu yi wa Allah ya isa. Nan Allah ya ba mu iko, ya ba mu ƙarfi, ya ba mu basira ta irin yadda za mu tunkari rigingimu, kuma yana taimakon mu wajen tunkarar rigingimu. Ya ba mu dama mai gwagwarmaya, ya ba mu dama mai duk irin tirjiyar da mu jajirce. To za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Ba ma fatan ma Allah ya kai mu kan wanda sai mun ce da shi Allah ya isa, domin Allah shi yasa ya yi hukunci tun duniya, ai isasshe ne, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Wanda ya sata a yanke masa hannu, wanda ya zina a masa bulala, wanda ya kaza a masa kaza, tun daga nan. Saboda haka hukunci da Allah ya bamu a hannu, za mu hukunta gwamna da ayarinsa ba da daɗewa ba. Yanzu mun gama operation harbin kunaman nan, za mu shiga murmushin kara kamar yadda na faɗa.
Za ku shiga zaɓen kenan ƙananan hukumomi?
Ba fashi, ba fashi, sai dai ba za su yi ba. Za mu shiga, ko mun gama shirin mu tsaf, kuma hukumar zaɓe da yake ganin cewa tasa ce, yana ganin sai ta masa yanda yake so. In sai ta masa yanda yake so, ina ba shi tabbacin sai ya ga abin da baya so.
To kamar Aminu Abdulsalam, akwai wata magana da al'ummar jihar Kano aka wayi gari da ita yau bai fi kwana 3 zuwa 4 ba, aka ji muryar deputy gwamna cewa ba zai fito 2019 ya tsaya a matsayin mataimaki kuma ya tafi da wannan gwamnati. Har aka gani al'ummar salon siyasar jihar Kano ma 'yan kwanakin nan wani ta ɗauki wani salo. Ya kuke kallon wannan magana a matsayin ku na 'yan Kwankwasiya? Kuna ganin ku daidai ne a ka zaɓe ku da mutum ku to tiriyan tiriyan kuma ka ce ba za ka tsaya takara ba, ko kuma ba za ka tsaya da 19 dai ka gama za ka tafiya ka makaranta ka je?
To dama ba sa kai bane, kamo shi aka yi ko ɗauro shi aka yi, sa kansa yi. Izin mai APC ma shi ya ga dama yake takara, raɗin kansa ne ya yadda cewa zai yi. Amma kamar yadda ya faɗa, roƙansa aka yi ko shawartarsa aka yi, kuma ai ba haka nan deputy gwamna ya magana ba, ai ya faɗi dalilansa.
Saboda mazaɓar saboda aka yi masa kamar karfa karfa.
Ai misali kawai yake yi wannan, ai yana nuna miki irin zurfin wulakancin da yake fama da shi a gwamnati.
Posta ce da maganar abu guda biyu ya faɗa.
Ai shi ne kurin misali ne na irin zurfin wulakancin da yake fama da shi a zamansa na deputy gwamna. Ai idan ba dan dan waliyin Allah bane, idan ba dan a gidan makaranta ya fito ba, idan ba dan yana da almajirci a jikinsa ba, idan ba dan tarbiyyar Islama ta narke shi ba, idan ba dan cewa ya karatu, ya san karatu, ya san karatun zamani, ya kai matsayin profesa ba, idan ba dan ƙwararren lecturer ne, ya san rayuwa, ya san duniya ba, ai wannan abin da ake masa tuni sai ki ga zuciyar mutum ta buga, da tuni ma gwamnatin da ba haka aka samu ba. Amma shi bai biyo layi dama na yi butulci ba, bai biyo layin yin likimu likimu, abin abin mamaki da takaici, shugabanka yana alfahari da likimo. To shi bai yarda da likimo ba, shi ya yarda cewa yayi biyayya dan Allah subhanahu wata'ala ya ce adiwullah wa adiwur rasul wa ulul amri minkum. Now governor da shi deputy governor da kila wasu su sune ulul amrin, amma shi deputy tunda shi ne mataimaki, ulul amrin sa ai gwamna, yayi masa biyayya wacce al'ada ta tanada, yayi masa biyayya wacce islamiyya ta tanada, yayi masa biyayya wadda zamani da farewa da gwarewa da fahimtar rayuwa yayi masa na siyasa duka ya nuna ba su da rana, ba su da amfani. Kuma ya nuna hankalin gwamna baya kan tarewa da tsare mutuncin abokin aikinsa, shine number 2. Kuma Allah ne mai yin da so san da so kowane lokaci. Gashi nan mun gani a gurare da yawa, gwamna ya tafi, mataimakinsa ya ɗauka, lokacin bai kare ba, ko an cire shi ko ta Allah ta kasance. Wa yake da garanti yanzu? Wa aka rubuto, wa aka ce zai kai ƙarshen wannan abin da muke yi? Ko mu ko su ko dubutin ko shi gwamna?
Dan me zaka bada ƙofa a ta wulaƙanta mutum da darajarsa da komai, ko bai gwamna ba? Professor Hafizu babban mutum ne a jihar Kano, babban mutum ne a tarayyar Najeriya, kuma da mutuncinsa da darajarsa, ya gaji mutunci, kuma cikinsa aka tarbiyance shi.
Amma gwamnatin ta kawo sanarwa ta gaggawa cewa a mayar masa da mazaɓar, a mayar masa da wannan.
Kenan da abin da yake ma gwamnan bai sani ba a Kano, sai yanzu ne yake cewa a mayar masa.
Duk wasu haƙoƙin da
a Kano, a nan Mandawari, abin da ake a Mandawari bai sani ba. Shi ne fa ya bada umarni duk a je a cire. Shi ya bada umarni, ni na gaya miki, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne ya bada umarnin duka waɗannan mutanen Banda su ma har to ai Gandujen kenan.
da kuma a ce a mayar kuma.
Me Gandujiyar to? Ai Gandujiyar kenan. Ai zamani ne kowa da nasa. Allah ya kawo mu lokacin da gwamna zai dinga faɗar abin da ba shi yake nufi ba, kuma zai faɗa abu kana rufe ƙofa ya faɗi wani abu daban, zai ba da umarnin a je a yi kaza a gabanka, kana fita kuma ya sake umarnin ya ce ba haka fa za a yi ba. Allah ya kawo mu wannan lokaci. Kuma kina kallo gwamna ne da kansa ya ce a je a mai da shi. Kuma saboda masu ba da labarin da masu ba shi shawara ba sa hanga abu, ba sa haska abu, wai aka je aka sa a gidan talabijin na ƙasa, gwamna Umar Ganduje ya ba da umarnin a mai da kanan Hafizu Abubakar difite gwamnansa kan mukaminsa na shugaban mazaɓin Mandawari. Ya ilahil alamina, ajiya salama. Yaushe muka zama haka?
Kuma da lokaci.
Yaushe muka zama haka? Yaushe lalace ta mu ta kai haka? Gwamna Abdullahi Umar, wa duniya ake gaya fa wannan, duk wanda yake a duniya yana kallon wannan, ya ba da umarnin a mai da kanan Hafizu Abubakar mataimakinsa zuwa shugaban mazaɓa. Waye ya bashi jam'iyyar yake da ikon ya faɗi a cire wani ko a sawa ne? Waye ci ikonsa ne?
To saƙon ga al'ummar jihar Kano.
Kuma yanzu Hafizu Abubakar har sai ta kai ya shiga mutane yana magana cewa ka naɗa masa kokas, ka naɗa masa kwamitin kokas a mazaɓarsa, a ƙaramar hukumarsa. Tun da ka naɗa su ba wanda ya taɓa magana da shi, kai baka taɓa magana da su ba. Wani irin gwamna muke da shi? Kokas na Gwale nan cikin birnin Kano bai taɓa zama da su ba, bai san abin da suke ba.
Saƙon ga al'ummar jihar Kano kamar.
Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da jajircewa. A interview ko taro da gwamna Ganduje ya yi jiya ne ko shekaran jiya, yana cewa yana sauraron mu, mu zo, to ga mun zo. A irin tarbiyyar da muke da ita, ba shakka ba za mu iya cewa gwamna ya yi zuƙi ta malla ba, amma za mu iya faɗa wa duniya tangaran cewa abin da gwamna ya faɗa ba haka ba ne, kuma shi ma har ƙoƙon zuciyarsa ya san ba haka ba ne. Saƙona ga al'ummar jihar Kano, ko kuwa ma ba al'ummar jihar Kano ba, kila hukumomi na jihar Kano. Ina fata kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya karanta sakamakon bincike na kwamitin majalisa ta tarayyar Najeriya da abin da suka ce, kuma na ƙara nanatawa, duk wanda yake son ya tuɓe mu daga kan ayyukanmu sai ya bar nasa aikin kafin mu zo. Kowa ya kula da nasa aikin, ya tsaya daidai inda ya kamata ya tsaya. Ba mu da burin cin mutuncin kowa ko zaluntar kowa, amma ba za mu saurara duk wanda ya tasan mu cin mutuncin mu ko zaluntar mu ba, kowa ya shi ko mai matsayinsa. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna godiya gare ku ƙwarai da gaske da irin fahimta da goyon bayan da kuke nuna wa jagoran mu injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma in Allah ya yarda muna tafi kan nasara, kuma mun dogara ga Allah, kuma Allah ne majibincin al'amarinmu. Shi yasa tunda muka taho daki daki, babu inda suka ga wallanmu, babu inda suka ga sun samu wata nasara ko wani rinjaye. Dukkan wani abubuwa da suke yi, kowanne in sun ɗaga shi, kamar yadda ake cewa fure na ƙarya, in ka ɗaga shi da safe yana baka sha'awa, zuwa hantsi yana baka sha'awa, in ya kai azahar ya fara yaushi, kafin la'asar ya yankwane, zuwa dare ya canja kala. Haka wannan harka ta Gandujiya da duk wannan abun da suke zuwa da su, haka za su kasance. Muna godiya gare su, muna fatan cewa a ƙara jajircewa, a ƙara jan ɗamara. Mu tambarin mu jar hula mu a Kwankwasiya, idan maci amana ya saka ba za ta mai kyau ba.
To masu sauraron mu, kamar Aminu Abdulsalam kenan, tsohon kwamishinan harkokin gidan gwamnati a nan jihar Kano, muka shafe sa'a guda da shi. Dan haka madadin abokanan aiki Umar Abdulkadir Datti, Idris Muhammad Abdu da Abdulgani Zakari Tinga, ni da na jagoranci wannan shiri Salamatu Sawu Bakin Zo nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sanan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba.
Allah ga Kwankwasa nan, makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sunan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba. Allah ga Kwankwasa nan, makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sunan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma
Yau da yawa,